Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya ce rashin tsaro a Najeriya ƙirƙirarren lamari ne daga 'yan siyasa. Hukumar Alhazan Kano ta ce har yanzu ba ta sayar da kujeru sama da 3,000 ba. Daga ƙetare, gwamnatin sojin Myanmar za ta tilastawa 'yan ƙasar karɓar horon aikin soja. Daga fagen wasanni, Qatar ta lashe Asian Cup bayan doke Jordan. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 2 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Fabrairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya ce wannan matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya ya samo asali ne daga 'yan siyasa. Tukur ya bayyana hakan ne a wajen wani taro mai taken "Zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya", wanda aka gabatar na tsofin ɗalibai na Jami'ar Ibadan a ranar Juma'a. Haka zalika, Buratai ya caccaki mutanen da tsohuwar gwamnatin Buhari suke sukar su akan rashin samar da tsaro a Najeriya. Buratai ya ce babban abin da ya haifar da rashin tsaro a Najeriya na da alaƙa da son rai da son zuciya na wasu daƙiƙun 'yan siyasa, inji shi, kamar yadda manema labarai suka rawaito. Hukumar kula da ayyukan hajji ta jihar Kano da ke Najeriya ta sanar da cewar daga cikin kujeru 5,934 da hukumar ƙasa ta warewa jihar, zuwa wannan lokaci kujeru 2,600 kawai aka sayar, yayin da har yanzu kujeru sama da 3,000 na can ba a sayar ba. Shugaban hukumar Alhaji Laminu Rabi'u ya gabatar da waɗannan alƙaluman a lokacin da yake buɗe taron bitar horar da maniyyata aikin hajjin bana daga jihar, wanda aka saba gudanarwa kowace shekara. Laminu bai bayyana dalilin da suka haifar da jinkirin sayar da kujerun ba, lura da cewar lokacin fara aikin hajjin na ƙara ƙaratowa. Amma masu sa ido na danganta matsalar da tsadar kujerar da ake fuskanta bana saboda faɗuwar darajar Naira. Zuwa wannan lokaci ana sayar da dalar Amurka guda a kan kusan Naira 140, yayin da aikin hajjin ana masa lissafi ne da kuɗin dala, wanda za a biya kamfanonin jiragen sama da za su kai maniyyata da kuma ɗaukar gidajen hayar da ake ajiye maniyyata a ƙasar Saudi Arabia. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ce maniyyatan bana daga yankin arewacin ƙasar za su biya Naira miliyan 4,699,000, yayin da waɗanda suka fito daga kudancin Najeriya kuma za su biya Naira miliyan 4,899,000. Sai kuma maniyyatan Yola da Maiduguri za su biya Naira miliyan 4,679,000. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, gwamnatin sojin Myanmar ta rattaba hannu kan dokar tilastawa matasa maza da mata karɓar horo na aikin soja, kamar yadda kafafen yaɗa labaran cikin gidan ƙasar suka tabbatar. Daga shekaru 18 zuwa 27, yayin da likitoci kuma za su fara daga shekaru 18 zuwa 45, su kuma kwashe shekaru 3 suna karɓar wannan horo.
Bayanai sun ce matashi zai iya kwashe tsawon shekaru 5 yana karɓar horo na soja kafin daga bisani ya yanke shawarar ci gaba da aikin ko kuma sauyawa zuwa aikin da yake sha'awa. Myanmar ta faɗa cikin matsaloli na siyasa da rashin tsaro da kuma jerin zanga-zanga daga 'yan ƙasa tun watan Fabrairun 2021, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi. Ana ganin wataƙila wannan mataki na sojan ya ci karo da fushin 'yan ƙasa, la'akari da rashin jituwar da ke tsakani tun bayan da sojojin suka ƙeƙashe ƙasa wajen ƙin shirya zaɓe. Ga rahoton wasanni tare da Usaini Abdullahi Ƙofa.
Qatar ta lashe Asian Cup bayan doke Jordan. Mai masaukin baƙi Qatar ta lashe Asian Cup bayan da ta doke ƙasar Jordan da ci 3-1 bayan da aka buga wasa a filin wasa na Lusail. Qatar ta ci duka ƙwallayen a bugun fanareti ta hannun Akram Hassan Afif, wanda ya ci uku rigis. Ya fara zura ta farko a mintuna na 22 da fara tamola, sannan ya ci na biyu a bugun daga kai sai mai tsaron raga a minti na 73, sai ta uku a minti na 90. Yazan Al-Naimat ne ya farke ɗaya bayan da suka koma zagaye na biyu. Daga baya Hassan Afif ya ƙara biyu a ragar Jordan. Da wannan sakamakon Qatar ta zama ta biyar mai masaukin baƙi da ta lashe kofin gasar nahiyar Asiya karo biyu a jere, bayan wanda ta ɗauka a shekara ta 2019. Qatar ce ta karɓi baƙuncin gasar kofin duniya da aka yi a 2020, wacce ta kasa kaiwa zagaye na biyu a kofin da Argentina ta lashe. Hussaini Abdullahi Ƙofa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa tsohon hafsan hafsoshin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya ce rashin tsaro a Najeriya ƙirƙirarren lamari ne daga 'yan siyasa. Hukumar Alhazan Kano ta ce har yanzu ba ta sayar da kujeru sama da 3,000 ba. Daga ƙetare kun ji cewa gwamnatin sojin Myanmar za ta tilastawa 'yan ƙasar karɓar horon aikin soja. Karin maganar mu a yau cewa yake sammakon zuwa fada baya mai da bafade sarki. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.